Rayuwarku ba. Kafin ke an yi wacce ta fiki, an yi wacce ta tattaka ki kyau da yau.
Allah Ubangiji, in dai aka sauke Abba, Allah Ubangiji, duk wanda zai hau, Allah ka tattara masifar duniya ta lahira ka ɗora wa ɗan shegiya.
Rikici ya ɓarke a Kano tsakanin masoyan Abba da Gawuna. Murja ta tona wa matan Kannywood asiri a TikTok. A halin da ake ciki dai yanzu haka, Murja Ibrahim Kunya ta tona wa matan Kannywood asiri a shafin TikTok, inda ta yi musu wankin babban bargo. Wannan dai baya rasa nasaba da matsalolin da aka samu tsakanin Murja da kuma yi wa Amdaz rashin mutunci a bainan nasi, inda aka kai ƙaransa domin ya faɗi gaskiya 'yan Kannywood suna neman mata. Wannan dalili ne ya saka Murja Ibrahim ta fito ta yi wa 'yan Kannywood, especially matansu, wankin babban bargo. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masifa. Sannan ku matan da kuka fito kuka ja akan Amdaz kaza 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 kaza, wallahi ba ku da hankali, ba ku san inda yake muku ciwo a rayuwarku ba. Kafin ke an yi wacce ta fiki, an yi wacce ta tattaka ki kyau da yau. Matan ma na yanzu da ake yin su dillata azab gajoji, matan da cikakkun mata, hajiya back and front, wa'anda aka yi su masu zanen fuska daga buwayi, an yi su yanzu an zo ana gulmarsa a gabanki saboda ta kare, an daina yayin su. Ke ce aka halitto gabanki da gwal, shi yasa ba za a daina yayin ki ba, shi yasa har za ku ba da goyon baya ko wani abu. Yau akwai asarar da tafi asara su matan da suka goya baya. Ƙarshen asarar da tafi asara a duniya yau a ce wanda yake neman ki ya gaji da ke, ya daina neman ki, kin koma yi maka kawalcin wasu, kawalcin yara. Billahi lazi huwar rahmanu, ko duk kun girma ba ku san kun girma ba ko idan ba ku daina wannan abubuwan ba a gaban ku, wanda ya neme ki sai ya zo ya nemi yakki, ba yanda zaki, saboda baki wa kanki alam na shari'a ba. Ku gashe Amdaz din. Idan kun fasa kashe shi, Allah ya tsine muku albarka. Ku da ba za a taba ba, da izinin Allah ƙarshen wannan abin zai zo. Ai wallahi mace ko bata san ciwon naƙuda ba, ko ta ga yanda ake yi wa wasu matan, wallahi sai ta ji ba daɗi. Amma da yake gabaki ɗayan su ɗan silbasirati ne, ba su da tunanin yau da na gobe. Kun tsaya kun jaɓe, kun tashi kun jaɓe. Yanzu billahi lazi zancen da nake muku, yarinyar ta mutu. To ana kwaso tsutsotsi ta bayan ki, ai dole ki mutu ki riga mu gidan gaskiya. Dan girman Allah, dan girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shugaban 'yan Hizba a Sheikh Malam Aminu Daura, Allah ya taya ka kurko. Dan Allah a gayyato mu ga baki ɗayan mu, a gayyato mu ai gwajin HIV, ai gwajin jini, general check-up. Idan an tashi za a yi gwajin HIV din a bashi live, za a yi aikin live, za a yi aikin, a nemo likita mai
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke a Kano tsakanin masoyan Abba da Gawuna. Rikici ya ɓarke a Kano tun bayan da abubuwa suka ƙi daɗi, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta sanar cewa Gawuna shine wanda ya lashe zaɓen jihar Kano ba Abba ba. Wannan zance ya tayar da hankali a jihar Kano, musamman ta fannin 'yan Kwankwasiyya, inda yanzu haka abubuwa suka rincaɓe tsakanin masoyan 'yan takarar biyu. Yanzu dai haka rikici ya ɓarke. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda rikicin ya wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hai jama'ar jihar Kano, yau an tashi da labari mara daɗi. 'Ya'yan baƙi sun anshi Kano, 'ya'yan mage sun anshi Kano, 'ya'yan ɓeraye sun anshi Kano, 'ya'yan matsiyata sun anshi Kano. Allah Ubangiji ka tattara masifar duniya da ta lahira ka tafkawa inda za a ɗora akan kujerar nan ta jihar Kano. Allah Ubangiji, in dai aka sauke Abba, Allah Ubangiji, duk wanda zai hau, Allah ka tattara masifar duniya ta lahira ka ɗora wa ɗan shegiya. In Allah ya so da ba zai shekara ɗaya kan mulki ba, don uban babansa. 'Ya'yan matsiyata, ni kuma yanzu zan ga kishin jama'ar jihar Kano. Yanzu nan zan ga kishin jama'ar jihar Kano. Kai ba bayan da kake cewa kunna bidiyo ka za ka magana, ka zo ka magana.
Zan ce me? Ni da gaskiya ban ji daɗi ba.
Yanzu kana ji, yanzu za mu ga kishin jama'ar jihar Kano. Ka gane?
Amma ba Baban gida Raus, me za ka yi cewa daga da wannan abin da ya zo mana a safiyar yau? Ko kai ma dai ka hakura?
Na hakura.
To amma dai kaga can madugu kafar mu kafar ka.
Ai wallahi sun matallahi idan.
Na ina masu cewa Gawuna is coming, ya hawo motar rake, ya hawo motar kunkuru, ya hawo motar menene. To waliyin gwamna ya jiro ya ƙaraso cikin garin Kano. Eh mana, sai yadda aka gani, sai kuma yadda muka dama za a sha. Billahi lazi huwar rahamanu. To fa baki ya buɗe, 'ya'yan gwamna sun ƙaraso. Mun zama 'ya'yan gwamna. Wannan abu sai dai a yi haƙuri da mu. Maki gani sai ya tattara ya koma ƙauye. Kan toma yawa an yi gaba. Ewe, abu ya min daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana El Habib, kamar yadda kuka sani. Nasru minallah wa fatahun qarib. Wa yansuruka Allah nasran aziza abba. Shi yasa mabiya, dan Allah a kwantar da hankali. A kwantar da hankali. Wai wannan hukuncin da aka yanke a Court of Appeal ba shi yake nunawa Abba ba zai ci gaba da zama gwamna ba. Dan Allah 'yan uwana mabiya Kwankwasiya, dan Allah 'yan uwana a masoyan jihar Kano, masu son ci gaban jihar Kano, a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. In Allah ya yarda Abba shine gwamnan jihar Kano, kuma insha Allah Abba sai ya yi takwas. Dan Allah kada wannan abun ya kirkiran mana hayaniya ko kuma wani ya dan tada dan rikici a tsakaninmu. Dan Allah, eh, Abba, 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 Abban dai, Abban dai, eh, Abban dai, eh, ba za mu janye ba kuma ba za mu taɓa haƙura ba in Allah ya da har sai an tabbatar da gaskiya, ko ba haka ba? Shi yasa dan Allah a kwantar da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, da kai muka dogara ya Allah. Ya Allah, da kai muka dogara ya Allah. Ya Ubangiji, ka wulaƙanta mutanen nan ya Allah. Ya Allah, duk wanda yake da sa hannu a wannan zaluncin da aka yi mana, Ubangiji Allah ka tarwatsa aniyarsa ya Allah. Ya Ubangiji, duk wanda yake da sa hannu a wannan zaluncin da aka yi wa Abba, ya Ubangiji ka jarabce shi da masifa ta duniya da ta lahira ya Allah. Ya Allah, mun zaɓi Abba, ya Allah ka zaɓa mana Abba, sun ɗauko mana wani ɗan haramun sun ce shi zai mulke mu ya Allah. Ya Ubangiji, ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah, kar ka ba su dama a kotun ƙoli ya Allah. Ya Ubangiji, ya Allah, kai muka roƙa ya Allah, kar ka ba su dama a kotun ƙoli ya Allah. Ya Ubangiji, ka haramta musu duk wata nasara da su same ta a kotun gaba ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kai muka roƙa ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kai muka roƙa ya Allah. Duk wanda yake da sa hannu a wannan zaluncin, Ubangiji ka kai shi wutar jahannama. Ya Ubangiji, ka tsindima shi a wutar jahannama ya Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah. Allah mun gode maka da wannan nasara da muka yi yau a kotu. Muna godiya ta musamman ga gaba ɗaya a ɗaukacin al'umma da suke taya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Allah mun gode ma da wannan nasara da aka yi. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Babu abin da zamu ce Ubangiji sai godiya, kuma muna kyautatawa Allah zato da yardar Ubangiji za mu yi nasara a kotu ta gaba ma da yardar Ubangiji. Allah muna godiya a gare ka. Allah kuma ka ba su ikon kyautatawa al'ummar Kano. Allah ka ba su ikon gyara kurakuran da gwamnatin da za ta kushe kwanan nan suka yi a baya da yardar Ubangiji. Muna godiya, ba za mu iya misalta murna da muke yi a wannan rana mai daraja, a wannan rana mai ɗaukacin ni'ima, ranar Juma'a. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Su kuma waɗannan bayan Allah da muke sa ran da yardar Ubangiji za su zo su mulki al'ummar Kano, Allah Ubangiji dukkan wata niyyar su ta alheri Allah ka tabbatar da ita. Allah dukkan wani abu da zai zama ba na alkhairi ba, Allah ka canja musu shi zuwa alkhairi dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, muna godiya ga al'umma da suke addu'a suke fatan alkhairi. Allah Ubangiji ka ba wa Kano zama lafiya. Allah Ubangiji ka kawo wa Kano ɗaukaka da ci gaba da zama lafiya da tarihin zama lafiya da take da shi. Allah ka jaddada wannan abu dan alfarma Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Su suna jam'iyyar PDP, amma da zafi yayi yawa, da rigima ta yi yawa, da aka yi musu kutufo, suka yi fushi, suka bar jam'iyyar PDP, suka tafi suna lalube, suna neman jam'iyya. Sai suka yi karo da wata jam'iyya mai kayan gwari. Suka Wannan jam'iyya aka tsaye da su zaɓe domin shugabansu yana kwaɗayi, shugabansu yana mafarki, shugabansu yana ɗoki, shugabansu ya firgita, shugabansu ya ɗumantu, yana so ya zama shugaban ƙasa. Wannan jam'iyya ta ce ga takara, ka zo kai shugaban ƙasa. Suna neman gwamnan jihar Kano, aka ce gashi jam'iyya ta ba ku dama ku nemi gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya. Amma kuskuren da suka yi lokacin da suka shiga wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta riga ta rufe littafinta na.